Su annan suna cewa to an gama da na Bauchi, sauran na Sokoto. Uwarka in baka yi ba. In ka riga mu daga Allah ya riga maka ga ya riga uwarka. Duk wanda an ga ya fasa.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Sannan kamar yadda Malam Usman Ture ya bayani, hanya da annabawan Allah da mabiyansu waɗanda suka biyo baya gare su, mutanen kirki, tsayawa akan gaskiya ko da za ta kai ga rayukan mutane, haka abin yake ba. Barazana da gidan yari, barazana da kashewa, barazana da ɗaurewa, barazana da kora a bar gari, wannan ba ta sa mai imani ya bar abin da yake bisa gare shi na gaskiya, ba ta sawa. Don ko an yi ma annabawan barazana kuma ba su canza ba. Wani annabi abba barazana ba? Tun daga Annabi Nuhu alaihi salam har ƙarshen manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abba ai ma barazana ba? Sheikhul Islam ina rayuwar shi ta ƙare? Ibn Taymiyyah. Yaya abin da ya samu Ahmad ibn Hanbal ga yan bid'a akan cewa sai ya yarda da Qur'ani halitta Allah ne, ba magana Allah ba ne. Kai sai Imam Maliki wa abai game da wahala daga shugabanni azzalumai ba? Don haka in gwamnatin Bauchi ta zalunci Malam Idris Abdulaziz Bauchi, in ta zalunce shi, to ba ita ce farko ba, ta yi gado ne, ta yi gado ne daga Fir'auna. Saboda haka da yawa waɗanda suke gado ga Fir'auna na gallazawa, na barazana ga Annabi Musa alaihi salam. Wacan ba mi Fir'auna ke cewa? Zaruni aqtul Musa fa da wa rabbahu. Kai ku bani in kashe Musa, kira Allah shi. Ku bari in kashe Musa, kira. Yanzu dan kira zuwa ga tauhidi kawai a yi mutum barazana cewa wai ya kawo tashin hankali. Wa ya tada ma hankali? Wa ya isko gida ne? Wa ya hana ma shiga gida? Wa ya hana ma sallah? Wa ya hana ma azumi? Wa ya hana ma kasuwancin shi? Wa ya hana mai tahi da rayuwar shi yadda ya kaso? Daga masallacin shi, daga da'awar shi, sai a ce ya tada hankali. Ya tada hankalin wa? In dai cewa ba a neman taimako ga annabi shi an tadda hankali, to duk yan tadda hankali kuke. Ba a neman taimako ga annabi. Wai wasu 'yan guntayen mushrikai nan su annan suna cewa to an gama da na Bauchi, sauran na Sokoto. Uwarka in baka yi ba. In ka riga mu daga Allah ya riga maka ga ya riga uwarka. Duk wanda an ga ya fasa. Ni yanzu ban san barazanar da kaka yi min ba. Wace irin barazana za ka yi ma duk? Wace irin barazana za ka yi mai? Gidan yari so nawa? Gidan yari so nawa? Akwai gidan yarin da aka gina sabo wanda ba mu shiga ciki ba? Ko akwai wani gidan yari wanda ai an kai mutum bai ci bai sha? Ko akwai gidan yarin da ai an ka kai mutum ba a bari ya sheda? Ko akwai gidan yarin da ai an kai mutum ba a bari ya kwana? Ko akwai gidan yarin da ai an kai mutum ba a bari ya yi fitsari da bayan gari? To mu ba mu san wani gidan yari ba wanda a sabo wanda ba mu san shi ba. Don haka duk barazanar da za ka yi muna da gidan yari, wannan wallahi mu mun shata, mun shata, mun gaji da ita, mun kosa game da ita, kuma mun yi wuya ya isa yanka, mun yi wuya. Don haka wallahi sai dai hasada ta kashe ka, hasada. Don kusa akwai mutum biyu Sakkwato waɗanda sai dai hasada ta kashe mutane a kansu.
Akwai kumbace ne?
Loko sai dai hasada ta kashe mallamai. Magatakarda sai hasada ta kashe 'yan siyasa. Waɗanga mutum biyu, 'yan siyasa sai dai su mutu, mallamai ko sai dai su mutu akan waɗanga mutane guda biyu. Haka take ko ba haka take ba? Don haka mallamai, ƙarya ku ta ƙare, ƙarya kuke yi.
Yadda 'yan siyasa suka yi hasada, hasada sai dai ta kashe su akan magatakarda, su kuma mallamai sai dai hasada ta kashe su akan lukuwa. Eh, haka take ai. Eh, ƙato tara kai ɗai, an samu na 10, ka sa su a raga. Mu ma ya hi ƙato tara, mu namu ya hi ƙato tara. Ga su nan katta ko ina, gumza ɗaya suka yi da haji. Wallahi, wallahi, ayi gaba, ba gama da lukuwa, waƙa in ba gama da ka Allah ya raga ma waƙa. Lukuwa ba yake. Ai lukuwa ba yake yi ba, bayyane yake. Banda security, gona ta nika ta ya haye shayi. Don haka duk mai so ya gama da ni, bismillah. In ka gama da ni, ka gama da addini, ka gama da aƙida, halal. Gidanka ɗin akwai lukuwa yanzu haka. Gidan wa? Gidajen da adda yaran da ka ce ma kansu lukuwa, gida nawa ne? Ranar wani wata ta zo da ɗanta da mijinta da ɗanta. Ta zo ta ce wanga yaro ci kuka ya aza sai an kawo shi ya ga lukuwa, bai taɓa gani na ba. Ta kawo shi ta ce mai ga lukuwa. Don haka lukuwa da Allah ka tasowa cikin gidajen ku ya ta kai da lukuwa wai. Wahalar banza kake yi. Wace ma'aikata ce ba lukuwan? Wace ma'aikata? Faɗa min ma'aikatar da babu lukuwa, faɗa min ita. Ka faɗa min ita. Saboda haka sai dai ku mutu da hasada. Lukuwa yana nan sai da Allah ya karɓi rayuwar shi. Wallahi na san ni ba mai kashe ni ba Allah ba. Lokacin da lokacin mutuwa ta yi kuma ba yadda za ka yi. Lokacin ya yi, amma wallahi in lokaci na bai yi ba, don haka ni ban yarda da wannan ya kashe ni ba. Shi yasa security kansu sun sha ce min, "Malam, ka rage zuwa gona." Kuma ban bari. Saboda su kansu ba su iya kare kowa. Allah yake karewa. Don haka gani ina tafiya gona har isha'i kuma in dawo lafiya lau. Don haka na faɗa muku, don in za ku yi target ɗina, to ku yi target ɗina gona ta. Ku gani in kuna iyawa. Alhamdulillah.
To, mai sauraro, ka saurari Sheikh Musa Ayuba Lukuwa kenan daga garin Sokoto, inda yake jawabi dangane da abin da yake faruwa da kamun da aka yi wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, har yake tsokaci dangane da mutane abin da suke ta cewa a kansa, inda ake ikirarin kan cewar an sallami na Bauchi saura na Sokoto, wato shi Sheikh Musa Ayuba Lukuwan kenan. A nan dai ya yi zazzafan martani inda ya aika saƙo kan cewar shi a yanzu haka a shirye yake da mutuwa, amma ya san wani ɗan adam bai isa ya kashe shi ba in ba Allahn da ya halicce shi ba. Sheikh Musa Ayuba Lukuwan dai ya nuna cewar babu wani fa ɗan iskan da ya isa, kuma yana nan zama daram, babu inda zai fasa fita ya je, inda ake cewa ma ya daina zuwa gonarsa, haka aka kira shi ana gaya mai domin kar ya sami wata matsala. Amma cikin ikon Allah, Sheikh Musa Ayuba Lukuwan yana nan zama daram har yanzu da lafiyarsa. Yana wannan batu ne, ko kuma mu ce martani, bayan kama Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da aka yi a can jihar Bauchin, inda yake kawo misalai da kan cewar kamu kuma shiga kurkuku ba yau aka fara shi ba, an samo asali ne daga Fir'auna. Don haka gwamnatin jihar Bauchi sun samo wannan ne daga Fir'auna. Hakika Sheikh Musa Ayuba Lukuwan ya ƙara da cewar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kuma ba a kansa aka fara kamun mutane ba marasa masu daraja, masu mutunci, wato tun daga kan Annabi Nuhu, annabin farko, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya karɓi karantarwarsa, har izuwa annabawa tafi-tafi dai har fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu abin da bai gani ba shi ma. Sannan ya ƙara kafa hujja da kan cewar akwai Ibn Taimiyya, babban malamin nan, shi ma ƙarshe dai a kurkuku ya ƙare rayuwarsa. To don haka dan an kama Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi an shigar da shi kurkuku, wannan ba shi ne farau ba. To mai sauraro, hakika dai raddi ne wannan daga Sheikh Ayuba Lukuwan daga jihar Sokoto, inda ya ce yana nan zama daram yadda aka fusata shi, kamar yadda dai kuka ga wannan bidiyon inda ake ikirarin kan cewar an sallami na Bauchi saura na Sokoto.
Haƙiƙa dai wannan al'amari bai yi wa Sheikh Musa Ayuba Lukuwa daɗi ba, kuma ya yi martani daidai yadda ya kamata iya inda zai iya. Mai sauraro, muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai ya tsare dukkan wani malami mai da'awa wanda da'awarsa take akan turba madaidaiciya. Allah ya ƙara tsare mu baki ɗaya. Allah ya ƙara haɗa kansu akan turba madaidaiciya. Dukkan wani sharri da makirci na maƙiya, Allah ya mayar kansu. Allah ya ƙara haɗa kayukan musulmai baki ɗaya na duniya. Allah ya tsare mu ya kare mu. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi dai muna roƙon Allah Ubangiji ya shiga cikin al'amarinsa. Allah ya kawo mai masa mafita, wanda har yanzu dai yana hannun hukuma a kurkuku a tsare, wanda in ba za ku manta ba, a kwanakin baya ne dai aka kama shi, wanda mun kawo muku rahotanni dangane da kamun da kuma dalilin da ake tuhumarsa a kai. To har zuwa yanzu dai ba a saki Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ba. Wannan abu dai bai yi wa al'umma daɗi ba, musamman ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, kamar yadda kuka gani a yau ɗinnan a masallacin Dr. Idris ɗin ba shine ya yi huɗuba ba, an samu Man Sagiru wanda shine na'ibinsa ya yi huɗuba, har kuma daga cikin ɗalibansa ɗaiɗaiku suka yi magantu suka nuna cewar ba a kyauta musu ba. To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, Allah ya kawo mana mafita. Mai sauraro, za mu so mu je comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan ɗan takaitaccen bidiyon da ka gani na Sheikh Musa Ayuba Lukuwa inda ya zazzafan martani. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.